Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hayaƙi na ci gaba da tashi daga ragowar ginin wani asibitin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa a Kabul, babban birnin Afghanistan, inda ake fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu sakamakon wani hari ta sama. Yayin da yaƙin Iran ke ci gaba da durƙusar da tattalin arzikin duniya, wasu 'yan kasuwa a Najeriya sun ce su kan ba san makomarsu ba.
Mukan siyo kaya daga ƙasashe na Europe mu sako a jiragen ruwa su taho. So a gaskiya mun dakatar da wannan harka ta shipment a yanzu, mun kuma rubuta wa kamfanonin jirgin ruwan nan takardu cewa su sanar da mu garanti na zuwan kayayyakin mu zuwa ƙasar mu Najeriya.
Har wa yau a Najeriya ana ci gaba da samun ƙarin bayani dangane da fashewar bama-baman nan biyu da aka samu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, lamarin da ya janyo asarar rayuka.
Wasu suna tafiya cikin jini, wasu suna gudu, wani kuma jinin ne ya ɓaɓɓata su dai, kowa dai ana gudu. Mun taho hanyar nan post office kuma sai muka sake ji nan ma abu ya sake fashewa.
Kana za ku ji yadda jama'a da dama suka shiga cikin matsanancin hali sakamakon rashin ruwa da kuma ɗan karen tsadarsa a jihar Kano. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Hayaƙi na ci gaba da tashi daga ragowar ginin wani asibitin masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa a Kabul, babban birnin Afghanistan, inda ake fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu sakamakon wani hari ta sama da aka kai. Wani mai magana da yawun ƙungiyar Taliban ya ɗora alhakin harin kan Pakistan, wadda ke kai hare-hare a ƙasar tun bayan da rikici ya sake barkewa a watan da ya gabata. Ya ce akalla mutane 400 sun mutu, sai dai babu wata shaida da ya gabatar da tabbatar da hakan. Jami'ai sun ce dubban mutane ne ke karɓar magani a wurin.
We saw ambulances carrying dead bodies, carrying injured.
Wakilin BBC ya ce mun ga motocin ɗaukar marasa lafiya na ta ɗibar gawarwaki da mutanen da suka samu raunuka don kai su asibiti. Pakistan ta musanta kai hari asibitin, tana mai cewa tana kai hare-hare ne kan wuraren soji, ba wai na fararen hula ba. Haka kuma ta zargi ƙungiyar Taliban da bawa ƙungiyoyin 'yan bindiga mafaka domin kai hare-hare cikin Pakistan, zargin da Kabul ta sha musantawa. Isra'ila ta ce tana kai sabbin hare-hare kan babban birnin Tehran, wato kan babban birnin Iran wato Tehran, da kuma Beirut na Lebanon, yayin da har-haren ramuwar gayya daga Iran ɗin ke ci gaba da yin ta'adi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. An rawaito ƙarar manyan fashe-fashe a babban birnin Lebanon. A kudancin ƙasar kuwa ana can ana gwabza ƙazamin fada tsakanin ƙungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila waɗanda suka ƙaddamar da mamaya. Jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami sun kai hari kan harabar ofishin jakadancin Amurka a birnin Bagadaza. Tun da fari, Iran ta kai hari kan tashar jiragen ruwa ta Fujairah da kuma kamfanin mai na Sha a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙarin wasu shugabannin Turai sun yi watsi da buƙatar shugaban Amurka Donald Trump ta neman taimako wajen tabbatar da tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz da Iran ta rufe. Bayan wani taron ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai, babbar jami'ar kula da manufofin ƙasashen wajen ƙungiyar Kaja Kallas ta ce babu wanda ke son yin hakan, inda ta ƙara da cewa wannan ba yaƙi ne na ƙasashen Turai ba. Shugaban Finland Alexander Stubb ya shaidawa BBC cewa Mr. Trump ne da kanshi yanke shawarar ƙaddamar da yaƙi kan Iran ba tare da shawarar kowa ba. Don haka kamata ya lalubo bakin zarware, wato ya lalubo bakin warware zaren matsalar da ƙashin kansa.
The German Chancellor Friedrich Merz has said the war with Iran is not a matter for NATO.
Wakilin BBC ya ce shi ma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce yaƙin na Iran ba batu ne da ya shafi NATO ba, yayin da mahukunta a Paris suka fito ƙarar suka shaidawa Trump cewa ba za su aika dakarunsu mashigin Hormuz ba. Tun da farko a fadar White House, shugaba Trump ya sake ragargazar ƙasashen duniya da ya ce sun ja baki sun yi shiru a kan shirin nasa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatocin ƙasashen Asiya na ƙara ɗaukar matakai domin daƙile tasirin tashin goron zabin farashin man fetur wanda yaƙin Iran ya haddasa.
A ƙasar Philippines an sanar da ƙarin kuɗin sufuri ga masu motocin haya na bas, yayin da su kuma direbobin babur mai ƙafa uku ko a daidaita sahu a babban birnin ƙasar Manila suka fara karɓar wani tallafin kuɗi daga gwamnati domin taimaka musu wajen jure halin da ake ciki. A ƙasar Sri Lanka kuwa an ayyana kowace ranar Laraba a matsayin hutun ƙasa domin rage amfani da makamashi. A Australia kuma babban bankin ƙasar ya zama na ɗaya daga cikin na farko a duniya da suka ƙara kuɗin ruwa sakamakon tashin farashin man fetur ɗin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya buƙaci ƙasar China ta jinkirta ziyararsa zuwa can da kusan wata guda domin ya mayar da hankali kan yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya. Ana sa ran Mr. Trump zai gana takwaransa na China Xi Jinping a wani muhimmin taron koli cikin makonni masu zuwa, da nufin gyara alaƙar da ta yi tsami sakamakon dogon rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Da yake sanar da matakin, ya jaddada cewa yana da kyakkyawar alaƙa sosai da Mr. Xi. Guda ƙarshen makon da ya gabata sai da jami'an China da na Amurka suka gudanar da wata tattaunawar share fage kan harkokin kasuwanci a birnin Paris, wadda aka bayyana a matsayin mai amfani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ɗaruruwan mutane ne ake fargabar sun mutu yayin da wasu da dama suka samu raunuka a wani asibitin kula da masu larurar ƙwaƙwalwa da ke Kabul, babban birnin Afghanistan, bayan wani hari ta sama da gwamnatin Taliban ke zargin Pakistan da kaiwa. Kakakin Taliban Hamdallah Fitrat ya ce mutane akalla 400 ne aka kashe tare da raunata wasu 250. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Babu dai wani bincike mai zaman kansa da ya tabbatar da sahihancin alƙaluman da Taliban ta bayar, amma wakilin BBC da ya ziyarci wajen ya ce a rushe duk gine-ginen asibitin, kuma har a lokacin ziyarar tasa hayaƙi na ci gaba da tashi a wajen. Hukumomi sun ce an kai harin ne tsakar dare a jiya Litinin. Pakistan dai ta musanta kai hari a kan asibiti, tana mai jaddada cewa duk haren da dakarunta suka kai suna fadawa ne akan bariki da cibiyoyin soja a Kabul da kuma gabashin Afghanistan. Amma ma'aikatar lafiya ta Afghanistan ta ce babu wata bariki ko cibiyar soja a kusa da asibitin. Jami'an asibitin dai sun ce kafin harin akwai mutane fiye da 2,000 da ake jinya a ciki. Wannan mutumin ɗaya ne daga cikin masu jinya a asibitin.
My name is Iqbal. I'm from Kabul. I've been hospitalized here among other addicts by my family.
Ya ce sunana Iqbal, kuma ni ɗan asalin Kabul ne. 'Yan uwana suka kawo ni a nan inda nake jinya sauya halin shaye-shaye tare da sauran masu irin wannan harka. Bayan sallar isha ina shirin yin bacci, sai kawai na ji ƙarar harbin bindiga da kuma dirabam. Ina ji ina gani katanga da silin suka faɗo a kanmu, amma Allah ya bani ikon ficewa. Mazauna birnin Kabul dai sun ce sun ji ƙarar fashewar abubuwa a tsakar dare, kuma sun riƙa jin wucewar jiragen sama da kuma ƙarar na'urar kare sararin samaniya.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a Najeriya ma ana ci gaba da samun ƙarin bayani dangane da fashewar wasu bama-bamai biyu da aka samu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wasu daga cikin al'ummar da ke zaune a kusa da inda lamarin ya faru sun ce an samu jikkatar al'umma da dama. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin al'umma mazauna birnin na Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno, sun ce an dai fara jiyo fashewar wani abu a bakin kasuwar Mande kusa da wata mahaɗa da ke tara masu ababen hawa da kuma masu siye da siyarwa masu yawa. Wani da lamarin ya faru a kusa da inda suke buɗe baki ya yi min ƙarin bayani.
Mun sha ruwa muna zaune, to sai jin ƙara muka yi da ganin kuma mutane suna gudu, wasu cikin jini, kamar ma dai daga nan kowa sai ya kama gaban shi.
Ya yawan mutanen da suke wajen?
Gaskiya waje ne da yake tara mutane inda ake hawa mashina, abubuwan hawa. Ido na dai na ga mutane da suka jikkata ba adadi. Dan bayan na baro wajen, wasu suna tafiya cikin jini, wasu suna gudu, wani kuma jinin ne ya ɓaɓɓata su dai, kowa dai ana gudu. Kuma mun taho hanyar nan post office kuma sai muka sake ji nan ma abu ya sake fashewa.
Shi kuwa wannan mutumin cewa ya yi mutane da dama ne dai suka jikkata, sai dai ya ce suna cikin zulumi.
To sai muka ga bom ya tashi.
Muna nan kuma sai muka ga mutane da yawa, wannan ya zo hannun shi ya ji ciwo, wannan an ɗauko shi kuma goma sanin zan shigo jikin TH kenan. Wannan ma sai muka ji karan bom inda ake checking point ɗin nan, akwai mutane da suka jikata, akwai kuma wani mutum da na ga shi ma ya mutu a wajen.
Mutum nawa ka iya gani na waɗanda suka samu raunuka ko suka rasa ransu?
Eh, gaskiya a lokacin da ya faru waɗanda na gansu sun zo an wuce da su mutane biyar ne. Akwai mace guda ɗaya da wani namiji, sai kuma wani yaro ya shi kuma ya ji ciwo a kafa, sai kuma wasu maza guda biyu. Sai dai a nan inda bom ɗin ya tashi a daidai wajen inda ake lodi ne na anguwanni. Kuma akwai irin masu tebura haka, masu wheelbarrow waɗanda suke sayar da irin kayayyaki haka a kan tebura, su ya ritsa da su.
Shi ma wani mazaunin kusa da asibitin koyarwa na jami'ar ta Maiduguri da nan ma aka samu fashewar tare da ƙara mai ƙarfi ya yi ƙarin bayani kan halin da suke ciki.
Mun fito dai muna ƙoƙarin za mu yi alwalan sallar isha'i ne na nan shi bakin asibitin Kwastin ya tashi. An samu jikatan mutane kuma da rasa rayuka gaskiya, dan har yanzu dai ba a tantance ba saboda jami'an tsaro ba su bar mutane sun isa zuwa wajen ba.
Mutane nawa ka iya gani?
Na ga mutum uku dai wanda an rufe su, wanda kaman ba su da rai, sai kuma waɗanda aka shigo da su a jikace dai duk a cikin jini, da mata da maza da yara ƙanana haka an shigo da su ciki asibitin Kwastin.
Kawo yanzu dai babu wani tabbaci da muka samu daga hukumomi na jihar ta Borno kan ainihin adadin mutanen da suka jikkata ko suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari, duk kuwa da ƙoƙari da na don jin ta bakin kwamishinan yada labarai da kuma tsaro na jihar, Farfesa Usman Ta, inda ya ce suna kan aikin ceto amma da zarar sun nutsa zai neme mu. Sai dai wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta Borno ta fitar jim kaɗan bayan samun fashewar ta tabbatar da faruwar lamarin. Sanarwar bata bayar da wani cikakken bayani ba game da ainihin abin da ya faru ba, sai dai ta ce jami'an tsaro da na bayar da agajin gaggawa na aiki a wajen da lamarin ya faru, sannan ta yi kira ga al'ummar jihar da su kwantar da hankulansu tare da ƙauracewa wurin da lamarin ya faru har zuwa lokacin da za su kammala tattara bayanai. Wannan dai na zuwa ne sa'o'i bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan sojojin Najeriya da ke a Jilari a wajen birnin na Maiduguri, inda suka kona wata motar sintiri ta sojoji. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla. To yayin da yaƙin da ake yi a Iran ke ci gaba da durƙusar da tattalin arzikin duniya, wasu 'yan kasuwa a jihar Kano a Najeriya sun ce su kan ba san makomarsu ba. Wasu daga cikin 'yan kasuwar jihar Kano ƙarƙashin cibiyar 'yan kasuwa ta jihar da ake kira Greater Kano Business Council sun koka dangane da yadda yaƙin ya sa fiye da 'yan kasuwa 100 suka dakatar da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje don rashin tabbas. Ambasada Muktar Gasha shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kasan yawancin mu 'yan kasuwa mukan siyo kaya daga ƙasar Amurka, ƙasar China da ƙasashe na Europe, kuma mu sako a jiragen ruwa su taho. To mun samu shakku da kuma tsoron cewa ba mu san abubuwan da za su kasance ba, dalili saboda ba mu san inda jiragen ruwan nan suke biyowa su kawo mana kayan mu ba. So a gaskiya mun dakatar da wannan harka ta shipment a yanzu, mun kuma rubuta wa kamfanonuwan jirgin ruwan nan takardu cewa su sanar da mu a safety, ma'ana garanti kenan za mu ce, na zuwan kayayyakin mu zuwa ƙasar mu Najeriya.
To yanzu ya yawan waɗanda suka dakatar da harkokin kasuwancin nasu saboda wannan rikicin?
Gaskiya a ɓangare na dai ya mutane na da na sani akalla muna da yawa, mun haura mutum 100 da wani abu. Kuma ni na san cewa duk mutumin da yake ɗan kasuwa a lalle wannan shakku ya shiga ransa kuma ya shiga binciken ta yaya zai iya samu mafita.
To kai maganar samun garanti daga wato masu safaran kayayyakin nan, to wani mataki ne kuka ɗauka wajen tuntuɓar kamfanonin don tabbatar da kun samu hakan?
To kamar mu da muka daɗe muna ma'amaloli da su sama da shekara 30, kamar irin su Grimaldi da sauran kamfanonuwa na masu harkoki na tashar jiragen ruwa, mun rubuta musu email kuma muna jiran ansoshinsu. Kuma ba wani abu muka ce musu ba shine na farko kayan mu da basu ɗauko ba su dakata kar su ɗauko mana har sai sun ba mu bayanin cewar jiragen ruwan nan ta ina suke biyowa ne, domin akwai wani tasha da muka ji ana ta magana ta Hormuz ne da ake cewa an rufe. To kaga ba ma so mu 'yan kasuwa a ce kayan ya taho an ritsa da shi a irin wannan wurare ba.
To yanzu wani mataki kuke ƙoƙarin ɗauka don ganin cewa kun samu mafita, saboda ba a san yaushe ne wannan rikici zai ƙare ba?
To mataki dai shine a ci gaba da addu'a Da kuma su shugabanni da suke wannan faɗa a tsakaninsu su haƙurƙutar da juna. Mu a tunaninmu yau ana shekara ta 2026, a ce duniya ba za a iya zama a samu maslaha ko a yi sulhu a juna ba sai an yaƙi. Ni ina ganin wannan ci baya ne, ba ci gaba ba ne.
To ba kwa tunanin waɗansu sabbin hanyoyi da za ku iya amfani da su na ci gaba da kasuwancin naku ba tare da ku yi amfani da waɗannan hanyoyi na da ba, saboda yanzu ɗin abun baya yiwuwa?
Gaskiya ne, wato matsalar shine yawancin kayayyakin mu kaga kaya ne na nauyi. Shi kuma jirgin sama ba zai iya ɗauko ma kayan nauyi wanda har za ka zo ka sayar ka ci riba kuma al'umma ta samu sauƙi ba. Dole jiragen ruwan nan su ne suke iya ɗauko wannan kayan nauyi kuma a zo a sayar a samu wani abu, kuma talaka ma ya samu sauƙi. A gaskiya muka ce za mu koma safara ta jiragen sama, ba na jin za a samu mafita a wannan hanyoyin. Kuma kaga ƙasashen mu ba su yi connecting na jiragen ƙasa da waɗannan ƙasashe da muke siyo irin wannan kayan ba. Na farko akwai nisa, jirgin ruwan nan dai shi kaɗai ne hanya ta safara da za a samu sauƙi gaskiya.
Ambasada Muktari Gashash kenan, shugaban ƙungiyar cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Kano. A kanan yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata.